Alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci Annabi alaihi salatu wassalam da abin da bai keɓanci wani a cikin halittarsa baki ɗaya ba. Akwai kususiya ta sunan Annabi alaihi salatu wassalam, akwai kususiya ta tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da annabawa, akwai kususiya ta iya magana ta manzan Allah wanda Annabi shi kaɗai yake da irin iya wannan maganar. Akwai kususiya wato na iyalin Annabi alaihi salatu wassalam, akwai kususiya ta zatiyar jikin manzan Allah wanda jikinsa ya bambanta da sauran dukkunan da Allah ya halitta baki ɗaya. Akwai kususiya ta garin manzan Allah, garin da aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma akwai kususiyarsa. To duk abin da ya raɓi manzan Allah, to ai wannan abin daban yake. Allah subhanahu wata'ala ya komai na Annabi daban. To don haka bara mu fara ɗaukar ɗaya daga cikin kususiyar manzan Allah alaihi salatu wasalam ta sunan Annabi. Sunansa Allah subhanahu wata'ala ya yi kususiyarsa, shi yasa kususiyar Annabi alaihi salatu wasalam akwai ta tafi guda 1000. To amma za mu dinga ɗaukar ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na faɗa a baya, har Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kai gacin da muke da buƙatar mu kai gaci, domin ‘yan uwa masoya manzon Allah a ƙara wayewa, a ƙara fahimtar yaya Annabi alaihi salatu wassalam yake, don kasancewar Annabi ba irina ba ne, ba irinka ba ne, ba irinka ba ne, ba irin sauran halittar Allah ba ne baki ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala wato ya yi kususiyar sunan Annabi alaihi salatu wassalam, ya fitar da shi ta yadda duk duniya babu mai irin wannan sunan irin na Annabi alaihi salatu wassalam ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana da sunaye da yawa, amma mafi shaharar sunayen Annabi shine Muhammadu, mimun, ha'un, mimun, dalun. To Annabi alaihi salatu wassalam, Allah shi ya sa wa manzon Allah wannan sunan na Muhammadu. Tun kafin Allah ya ƙagi halittarsa da shekara 1000, Allah ya sa wa Annabi Muhammadu wannan sunan. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wa Annabi wannan sunan, ya sa mar mimun ha'un mimun dalin, Allah sai ya sanya shi wato suna ne wanda aka yi ramzinsa. Idan ka ɗauki kowane harafi daga cikin sunan Muhammadu, akwai abin da yake nufi. Za mu ɗan buɗe bayanin kaɗan, za mu ji kowane harafi, mimun me yake nufi, ha'un me take nufi, mimun me yake nufi, dal me yake nufi a cikin sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ai an tambayi Abdulmutallib, aka ce ya Abdulmutallib, ka sa masa suna Muhammad, alhalin a ‘ya'yanka da zuri'arka baki ɗaya ba a taɓa samun mai suna irin wannan ba. Sai ce e, ai wata rana na yi mafarki, a mafarkin da nai sai na ga wata sarƙa ta fito daga sasannina ta yi sama. Wannan sarƙar sai ta juye sai ta zama wata itaciya, reshenta sai ya mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana, sai na ga ahalin gabas da yamma suna shan inuwa a ƙarƙashin wannan bishiyar. To na sa masa wannan suna ne don ahalin gabas da yamma su zama suna mai godiya a gare shi. Wannan in ji Abdulmutallib. Sai da Amina lokacin da take ɗauke da cikin Annabi dab da ta kusa haihuwar Annabi, ai wani mala'ika ya zo mata, ya ce ya Amina, haƙiƙa kin ɗauki ciki da shugaban halittar Allah baki ɗaya, idan kin haife shi, ki ambace shi da suna Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa wannan suna na Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zama da cewar ya kiɗuma duniya, Kuma wannan suna da shi Allah ya tsarin halittarsa baki ɗaya, da shi Allah ya tsarin mulkinsa baki ɗaya, wannan suna na Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi yasa da Allah ya fitar da sunan, Allah sai ya ɗauke shi, sai ya kara shi a gaban la ilaha illallah. Idan ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulallah. Wannan suna ne, kalma ce guda ɗaya. Allah baya son shirka, Allah baya son kishiya, amma sai ya ɗauki manzan Allah, Allah sai ya gwama sunan a cikin sunansa, sai ya ce wannan suna ne guda ɗaya. Don haka idan ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulallah alayhi salatu wassalam. To Allah subhanahu ta'ala sai ya tsarin mulkinsa, ya tsarin halittarsa baki ɗaya da wannan suna na manzan Allah alayhi salatu wassalam. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan tsari, sai Allah ya ce wannan sunan zan ɗaga darajarsa, zan ɗaga ambatansa ta yadda duk inda aka faɗe ni to sai an faɗe shi. Idan ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulallah. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadu Rasulallah. Allah ya sanya shi a cikin kiran sallah, ya sanya shi a cikin tayya, ya sanya shi a cikin iqama. Duk ibadar Allah to sai kaga wannan sunan na manzan Allah a ciki. To Allah subhanahu ta'ala da ya tsarin wannan, to a taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, zan ɗaga ambatanka. Wannan sunan za a yi ta faɗarsa mutuƙar tsawon zamani, babu wata rana ko wani awa ko wani sakar da zai shiga ya shuɗe ya fita wanda ba a ambace ka a cikinsa ba, babu shi. Allah subhanahu ta'ala da ya fitar da wannan sunan, sai ya ɗauke wannan suna sai ya manna shi a jikin al'arshinsa. Allah sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah a ƙirjin jikin al'arshi. Allah sai ya buga wannan suna. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki wannan sunan, Allah sai ya manna shi a ina? A jikin alkursiyinsa. Allah ya sanya shi a jikin alƙalami, ya sanya shi a jikin lauhu. Kai, duk wani abu da Allah ya mallaka nasa shi Allah, to Allah sai da ya sa sunan Muhammadu Rasulallah. A aljanna, katangun aljanna, tun bakin katangar aljanna an sa Muhammadu Rasulallah. Kai, ala nuhuri hunil ini, a nan ƙirjin matan aljanna akwai wata sarƙa, wannan sarƙar, kwaɗan sarƙar an sa Muhammadu Rasulallah. Duk matan aljanna Allah ya musu ado da sunan manzan Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam kususiyar sunansa wanda duk annabawa idan ka ɗauka babu wanda Allah ya masa wannan. Misali, a aljanna ba a yi adan aljanna da sunan Annabi Ibrahim ba, ba a yi adan aljanna da sunan Annabi Musa ba, ba a yi adan aljanna da sunan Annabi Isa ba, amma an yi adan aljanna da sunan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kaga wannan keɓanta ce da Allah ya yi wa sunan manzan Allah alaihi salatu wassalam. Kuma yana daga cikin hususiya ta sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Allah a cikin Alƙur'ani, Allah baya kiran sunan Annabi kamar yadda ya kiran sunan annabawa baki ɗaya. Misali, Annabi Adam, Allah ya ce, ya Adam, kus anta wa zaujikal janna, ya Adam, ka zauna a cikin aljanna da kai da matarka. Haka Allah ya kira Adam. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Ya Musa, ni na ubangijin halittu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Nuhu, innahu laysa min ahlika. Wannan baya daga cikin ahalinka, Kan'ana kenan. To haka Allah ya dinga kiran sunan annabawa, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya, ya Yahaya, khuzul kitaba bi quwwa. Haka Allah ya dinga kiran sunayen annabawa. Amma shi Annabi Muhammad, Allah sai ya ce, Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai girma, ya ayyuhan rasulu, ya kai wannan manzo mai isar da saƙo, ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa da mayafai iri-iri kala-kala. Wannan suna nasa Allah ya girmama shi, shi yasa ɗan uwa, ko ɗa ka haifa, ɗanka na cikinka, idan ka sa mar babban suna, ma'ana Muhammadu alayhi salatu wassalam, to sai ka girmama shi, gashi dai ɗanka ne, ba za ka dinga matsawa ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka dake shi ba, sai dai ka dinga ma girmama shi. In za ka kira shi, sai ka ce mai babban suna, mai sunan manya, shugaba. Haka ake kiran irin wannan mai wannan suna. To wannan kususiya ce ta sunan Annabi alaihi salatu wasalam, wanda duk wanda zaka kira, zaka iya kiransa kai tsaye, amma banda mai babban suna. Kuma yanzu yau ko sallah kake, ka tada sallah, Allahu akbar, kana ruku'i ko kana sujjada ko zaman tayya, a'a, Fatiha kake karantawa, sai ka ji an ce Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ta ɗoro ba babban suna annabin ake magana ake kira ba, a'a, wani maƙocinka ne ake kiransa, ko ɗanka, ko wani abokinka mai irin wannan sunan. To ko me kake a sallah, dakata, kai wa Annabi alaihi salatu wassalam salati, za a baka lada 30, a kanka zunubinka 30, a ɗaga darajarka 30, a dawo ma da ladan salatin, ladan salatin kuma ya fi ladan sallar da kai. Wannan kususiya ce ta sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim yake cewa, Allah, in na mutu ka tashe ni a cikin mutanen Kano. Aka ce, Shehu, ga Kaula Senegal, ga Madina. Ya ce eh, ya ce saboda mutanen Kano masoya manzan Allah ne alayhi salatu wassalam. Duk gidan da ka shiga sai ka ga mai sunan Annabi. Wani ya sa Muhammadu Daha, wani ya sa Muhammadu Yasin, Muhammadu Mustapha, Muhammadu Amin, Muhammadu Habib, Muhammadu Karim, wani ya sa Awwal, Sani, Salisu, har izuwa Ashir, Ahmad, Mahmud. Haka zaka ga ana ta duk gidan da ka shiga a Kano, ban cire ma kai, idan ma gidan babu ɗa ko ɗaya namiji, to za ka ga mai gidan babban suna ne da shi. To haka ahalin mutanen Kano suke. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya girmama shi, ya girmama sunan Annabi. Akwai wani bawan Allah, irin mashayi ne haka, ɗan shaye-shaye ne, rannan ya sha giya, ya taho yana tangaɗi, yana layi, yana maye. Ai yara suka biyo shi, aka tare shi, ana ihu, ana tafi, ya yi marisa, ya sa kamso, ana ta tsokanarsa. Ya bi wannan yaro rikici nan, ya bi wannan yaro, ai kawai sai ya sa'a sai ya bi wani yaro. Yaron ya fita a guje, shi kuma ya bi yaron. Sai aka dinga, wane ya kusa kama ka, wane ya, ana kiran babban suna. Ai kawai sai haka, sai ya riƙe rigarsa ta baya, sai aka ce ya kama wane. Kawai ɗan giyan nan sai ya sake shi, ya ce je ka, ka ci arzikin mai suna. Ka ji fa, ɗan giya ne fa, yana cikin giya a maye, yara suke tsokanarsa, ya bi mai babban suna, amma yana riƙe shi, aka ce ka wane ya riƙe ka, ya sake shi, ya ce ka je ka ci arzikin mai wannan suna. To yanzu ɗan giya da yake a cikin maye ya gane ƙimar babban suna, ya kai da kake da hankali, kake a cikin nutsuwarka, dole ka girmama mai babban suna, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wannan babban suna ne irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin kususiya Annabi alaihi salatu wassalam, idan ka ɗauki sunansa mimun ha'un mimun dalin, kamar yadda na faɗa, akwai ma'anar da take nufi. Ai mimun na farko yana nufin mannullahi anil mu'minina, Baiwar Allah ga muminai. Allah ya ce, laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasula. Allah ya ce haƙiƙa yayi baiwa ga muminai da ya aiko musu annabi a cikinsu, ya zama da cewar ya aiko musu annabi. Sai ha'un a cikin sunan annabi, ai ha'un ɗin ai ha'in rahamati ne, ai ha'in ɗin ta rahama ce. Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mimun kuma ai magafiratin lu'ummatihi, ai gafarar al'ummarsa ce a kansa, a cikin al'ummarsa. Shi Allah ya ce, wato, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu yu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna. Allah ce ba zai halakar da al'ummarsa ba, ba zai musu azaba ba, alhali shi manzon Allah yana cikinsu. Allah ya ce ba zai azabtar da al'ummarsa ba mutuƙar suna neman gafara. Dal kuma ai dal tana nufin dinullahi, inna dina inda Allahi al-islam. To shine Muhammadu alaihi salatu wassalam. To shi yasa idan ka ɗauki sunan ga cokam ɗinsa, abin da yake nufi na mannullahi anil mu'minina shine munjaye na farko. Allah ya baiwa ga muminai, duk wanda yake mumini mai imani, Allah ya masa baiwa da ya aiko masa manzon Allah. Ha'in ai ha'in rahmati ne. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Annabi alayhi salatu wasalam ya ce, ya Jibril, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Shin wani al'amari ko wani abu ya same ka daga cikin rahamata da Allah ya ce ni rahama ne ga al'umma, ga mutane baki ɗaya? Sai Jibril ya ce, ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah, da ina cikin kai kawo, ina cikin bainal khawfi war raja'i, ina cikin tantama, saboda shi Allah wato wandare ne, amma yanzu saboda dalilinka Allah ce muta'in samma amin. Wannan kalmar da Allah ya gaya man, to sai na samu nutsuwa, na san na samu tabbaci, saboda wa Allah ya gaya mun? Saboda kai ne, don haka rahamarka ta shafe ni. Mimun na biyu da Allah ya ce, wato, wa ma kana Allahu liyu'azzibuhum wa anta fihim. Ba dan annabi alaihi salatu wassalam ba, da Allah ya halakar da mu. To amma Allah ya yi masa alƙawarin ba zai halakar da al'ummarsa ba. Shauran annaba da suka gabata, Allah ya halakar da shauran al'ummatansu, kamar annabi Nuhu, Allah ya yi musu ruwan dufana, kamar annabi Musa, Allah ya halakar da mutanensa a teku, kamar annabi mutanen annabi wato Hanzalatu, an musu tsawa, kamar mutanen annabi Hudu, an musu aiko musu da iska. Haka Allah ya dinga halakar da shauran al'ummatai saboda sun saba wa annabawan. Amma shi annabi alaihi salatu wasalam da ya je Saƙifa, garin Ɗa'ifa, abin da ya faru ya faru, sai ga mala'ika Jibril, a tare da shi akwai mala'ikan da yake kula da duwar watsu. Ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ga duwar watsu guda biyu, Allah ya aiko mala'ika da su, idan ka yadda ka ba da izini, za a jefa wa mutanen Makka. Ƙwaron Makka ma Allah ya ce ya fushi da shi ɗan wuta ne, saboda me? Su suka yi ma abin da suka yi ma, har ka fito aka aikata ma abin da aka aikata ma. Za a jefa dutse ɗaya a mutanen Makka a dandaɓe su, maganarsu ta ƙare. Dutse ɗaya za a jefa wa mutanen Saƙifa, mutanen Ɗa'ifa, su ma ƙwaron ciki Allah ya fushi da shi, saboda me? Su suka aikata ma abin da suka aikata ma. Allah ya annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina mala'ikan? Mala'ikan ya ƙaraso, ya gaishe da annabi. Sai annabi ya ce, to ya Jibril, Allah ya kira ni bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ya Jibril, yanzu idan aka aikata wa mutanen Makka da waɗannan Saƙifa, ai na zama azaba a gare su. Sai Jibril ya ce, to ya ma'aikin Allah, me zaka ce? Sai annabi ya ce, Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah, ka shirye mutane na saboda ba su san ni wallahi ba su san wane ne ni ba. Da sun san wane ne ni, da ba su aikata mun haka ba. To wannan Shine fa baiwar Allah, rahamar Allah, gafarar Allah ga al'ummar manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam. Dalil ai dinullahi kenan. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ai shine addinin Allah, shi ake nufi da addinin Allah, kuma shi ya san addinin Allah, kuma shi ya zo da addinin Allah. Idan ka riƙe Annabi alaihi salatu wasalam, to ka yi riƙo da addinin Allah. Idan ka saki Annabi alaihi salatu wasalam, to ka saki addini baki ɗaya. Menene mafi girman ibada a addini? Sai a ce ma sallah. To ita wannan sallar ba za ta cika ba, ba za ta inganta ba, Allah ba zai karɓe ta ba sai da sunan Annabi alaihi salatu wasalam. Da wannan suna na Annabi za ta cika kuma Allah zai karɓi wannan sallar. Saboda idan ka tashi kiran sallah, in ka ce ashhadu Allah ila, sai ka ce ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Haka a cikin tayya, haka a cikin iƙama, kai ka tokan ma idan ka tsaya za ka yi sallah, to sunan Annabi kake rubutawa, Ahmad. Misali, idan ka tsaya ka yi tsayuwar alifin, idan ka yi ruku'i ka fitar da ha'un, idan ka yi sujjada ai ka fitar da mimun, kana zaman tayya ka fitar da dal, ka rubuta Ahmadu. To haka wannan suna yake fita na Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma idan ka ɗauki surar ɗan adam baki ɗaya, kansa ai yana nufin mimun ne, hannunsa ya fitar da ha'un, cikinsa ya fitar da mimun, ƙafarsa ta fitar da dal, ka rubuta Muhammadu alaihi salatu wassalam. To haka sunan Annabi alaihi salatu wassalam yake da wannan kususiya. Shi yasa ko ranar alkiyama, idan aka wayi gari ran alkiyama, Allah ba zai sa mutane ɗan adam a cikin wuta waɗanda suka cancanci shiga wuta da irin wannan surar da suke da ita ba. A'a, Allah sai ya canza ta ga barin wannan surar. Gashi dai mutum shine, amma an canja surar ta koma wani alade haka ko wata siffar jaki, sannan za a sa ta a wuta saboda wannan surar. Shi yasa Allah ya ce walaƙad karramna bani adama. Allah ya girmama ɗan adam saboda me? Saboda ya fitar da surar sunan Annabi alaihi salatu wassalam a jikin ɗan adam. Idan kana da tunani da hankali, duk inda ka ga ɗan adam, to ka tuno Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda me? Da ka ga sunan zai tuna maka mai gida alaihi salatu wassalam. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da kususiyar sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa, duk abin da ka ɗauka na Allah, to akwai sunan Annabi a jikinsa. Ka sani ko baka sani ba, akwai wannan sunan. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da Annabi. Wannan suna Allah ka sa mu ga girmansa da darajarsa. Shi yasa Allah ya ce wa waqiruhu wa azimuhu, ku ji nauyin Annabi, ku girmama Annabi. Wannan suna a dinga girmama shi. Ni kaina Allah jin nauyin sunan nake, girmama sunan nake, mutunta sunan nake. To ba na so ku dinga yi min karan tsaye akan wannan suna. Idan an zo kiran sunan nan, to sai a dinga kula ana girmama shi. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan nake cewa qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.